A cikin safiyar ranar 15 ga watan Janairu na 1966, wani abu ya faru wanda ya girgiza Najeriya baki ɗaya. Ƙasar da ta samu 'yancin kai shekaru 6 da suka gabata ta fuskanci abin da ba taɓa gani ba. Sojoji sun kifar da gwamnatin farar hula. A wannan rana ƙasar ta farka da labarin juyin mulki da ya canza tafarkin siyasa da rayuwa a Najeriya har zuwa yau. Jagoran juyin mulkin shine Mejo Chukwuma Nzeogwu tare da wasu jajirtattun sojoji 'yan uwansa 'yan ƙabilar Igbo, domin kuwa dukansu sun fito ne da ƙabilar Igbo ta Inyamurai. Don haka ne ma ake kallon juyin mulkin a matsayin juyin mulki na ƙabilanci. Waɗannan sojoji matsakaita tare da masu taimaka musu sun kashe manyan shugabanni har kusan 22, ciki har da Firaminista Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, Firimiyan jihar Arewa Sardaunan Sokoto Alhaji Ahmadu Bello. Wannan juyin mulki ya kawo ƙarshen mulkin farar hula, ya kuma buɗe sabon babi na mulkin soja a Najeriya. Dalilin da suka jawo juyin mulkin: bayan samun 'yancin kai cikin shekara ta 1960, Najeriya ta shiga wani yanayi na siyasa mai cike da rikici, cin hanci da rashin adalci tsakanin ƙabilu. Kowace ƙabila tana ƙoƙarin danne 'yar uwarta. Kowane yanki na ƙasa da ya haɗa da arewacin Najeriya da kudu maso yammacin Najeriya na Yarabawa da kudu maso gabacin Najeriya na Inyamurai yana neman ya fi tasiri a tafiyar da gwamnatin ƙasa. Wannan ya haifar da ƙiyayya da rashin amincewa tsakanin 'yan siyasa. A shekara ta 1964 an gudanar da babban zaɓe wanda yake cike da maguɗi da rikici, har ma a yankin yamma Chief Samuel Akintola ya lashe zaɓe, amma mutane da dama suka yi zargin cewa nasararsa ta fito ne daga tallafin 'yan siyasar Arewa. Wannan rikicin ya haifar da tashin hankali wanda aka fi sani da Operation What A a yankin kudu maso yamma na lardin Yarabawa, inda mutane suka zubar da jini mai yawa kuma aka samu hatsaniya har ta kai an saka dokar ta ɓaci. A irin wannan yanayi ne ƙananan jami'an soja suka fara ganin cewa siyasar ƙasar ta lalace kuma sojoji ne kawai za su iya ceto Najeriya. Wannan dalili shine sojojin Inyamurai 'yan ƙabilar Igbo suka bayar a matsayin cewar sun yi ne domin ceto Najeriya, suka kuma afka gwamnatin farar hula tare da ƙaddamar da juyin mulkin. Sai dai masana bibiyar al'amuran yau da kullum da kuma wanda suka san wannan lokaci a wannan zamani sun tabbatar da cewa waɗannan sojoji 'yan ƙabilar Igbo ƙarya suke, ƙabilanci ne kawai ya jagorance su wajen tabbatar da yin juyin mulkin su, domin kuwa a cikin juyin mulkin nasu ba su kashe mutum ɗaya ɗan ƙabilar su ba, sai dai sun kashe manya-manyan 'yan siyasar arewacin Najeriya. Wannan ya nuna cewar waɗannan sojoji 'yan ƙabilar Ibo ta Inyamurai tare da tallafin 'yan uwansu Inyamurai sun yi wannan juyin mulki ne domin daƙile ci gaban Arewa da karya ƙarfin Arewa tare da tabbatar da ƙarfin su na Inyamurai a Najeriya. Shirin juyin mulkin ya fara ne a watan Agusta na 1965. Wasu sojoji matasa 'yan ƙabilar Igbo wanda suka hada da Mejo Nzeogwu, Mejo Ifeajuna, Mejo Onwuatuegwu, Captain Ben Gbule da Adewale Ademoyega suka kafa ƙungiyar sirri da suka kira da January Boys. Manufansu ita ce kifar da gwamnatin Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ta Najeriya da kuma kifar da gwamnatocin larduna na lardin Arewa ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da lardin Arewa kudu maso yamma na Yarabawa ƙarƙashin Chief Samuel Akintola. Sun yi iƙirarin cewa 'yan siyasa sun lalata ƙasa da cin hanci, son kai da bambancin ƙabila. Wasu daga cikinsu sun ce har sun gaggauta juyin mulkin ne domin hana abin da suka kira jihadi, wanda suke zargin gwamnatin Arewa ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Bello tana ƙoƙarin yi na musuluntar da Najeriya gaba ɗaya. A yankin Arewa a birnin Kaduna, Mejo Nzeogwu ne aka ba umarnin ya jagoranci yin juyin mulkin.
Kuma ya shirya wani atisaye na soja da ake kira Operation Damisa, wato Operation Tiger, don ya ɓoye ainihin manufarsa ta yin juyin mulki. Sai dai kafin sojojin da ke Kaduna su gane gaskiyar abin da ke faruwa, sojoji ƙarƙashin Mejo Chukwuma Nzeogwu sun kai hari kai tsaye kan gidan Sardaunan Sokoto, Firimiyan jihar Arewa Lissa Ahmadu Bello. Da ƙarfe 4 na asuba ranar 15 ga Janairu na 1966, guguwar juyin mulki ta tashi a Najeriya a Kaduna. Mejo Nzeogwu ya kai hari a gidan Sardauna, aka yi harbi, aka yi hayaƙi, kuma cikin mintuna kaɗan fitila ta mutu. Rayuwar Sardauna ta ƙare, inda Mejo Nzeogwu ya ɗau bindiga ya harbe Sardaunan Sokoto Alhaji Ahmadu Bello tare da matarsa Hafsatu da kuma babban yaronsa wanda ake kira Jarumin Sardauna. A Ibadan kuma masu juyin mulkin sun kashe firimiyan jihar Yamma ta Yarabawa, wato Samuel Akintola. Ha kuma a Lagos waɗannan masu juyin mulki ƙarƙashin Mejo Ifeajuna sun shiga gidan gwamnatin tarayya na Najeriya, inda suka ɗauke Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, suka tafi da shi daji inda suka kashe shi. An yi jini, an yi kuka, kuma ƙasar ta shiga cikin ruɗani. A arewa juyin mulkin ya yi nasara, amma a Lagos ya yi gaza, wanda hakan ya haifar da rikici tsakanin rundunoni. Bayan rikice-rikicen farko, muƙaddashin shugaban ƙasa Nwafor Orizu ya yi jawabi ga ƙasa, inda ya bayyana cewa majalisar ministoci ta miƙa mulki ga sojoji. Daga nan sai Major General Johnson Aguiyi Ironsi, wanda ya kasance ya fito ne daga cikin ƙabilar Ibo ta Inyamurai, kuma wanda yake shine babban kwamandan sojojin ƙasa, ya karɓi mulki a matsayin shugaban ƙasa na farko a tarihin Najeriya wanda ya mulke ta a matsayin soja. A ranar 17 ga Janairu na 1966, Ironsi ya kafa majalisar soja ta ƙasa, wato Supreme Military Council, kuma ya dakatar da tsarin mulki. A wannan lokaci mutane da dama sun kasa gane me yake faruwa. Wasu suna ganin sojoji sun ceci ƙasa, wasu kuma suna ganin ƙasar ta faɗa cikin haɗari. Ko bayan wani ɗan lokaci an fara zargin cewa juyin mulkin na ƙabilanci ne, saboda yawancin sojojin da suka yi shi 'yan Ibo ne, wato ƙabilar Inyamurai, kuma yawancin shugabannin da aka kashe 'yan arewa ne. Arewa ta fara ganin cewa wannan juyin mulkin na Inyamurai ne da suka shirya wa Arewa maƙarƙashiya domin su durƙusar da Arewar. Hujjojin da 'yan Arewa suka bayar da kuma wasu masana da suka nazarci juyin mulkin sun ce daga cikin mutane 22 da aka kashe, Aso Unigbe kaɗai ne ɗan ƙabilar Ibo ta Inyamurai. Nwafor Orizu, wanda shi ma ɗan Ibo ne, ya miƙa mulki ga Ironsi maimakon ya kira sabuwar gwamnatin farar hula wadda da yiwuwar ɗan Arewa ya sake karɓar mulki. Bayan wata 4, Ironsi ya soke tsarin yankuna, ya kafa dokar haɗin ma'aikatu, Unification Decree, wato Najeriya ta dawo ƙarƙashin iko guda ɗaya na shugaba mai cikakken iko, wanda shi Ironsi shi yake da iko na Najeriya daga sama har ƙasa. Wannan al'amari ya haifar da fushi a Arewa, ya kuma zama tushen rikici da jayayya tsakanin kudu da arewa, musamman 'yan Arewa da kuma Inyamurai 'yan ƙabilar Igbo na yankin kudu maso gabas na Najeriya. 'Yan Arewa sun ci gaba da kallon wannan juyin mulki da aka kashe Sardauna da Tafawa Balewa a matsayin juyin mulkin da ba za su taɓa mantawa da shi ba, domin kuwa suna ganin wannan juyin mulki an yi shi ne domin a durƙusar da Arewa. A watan Yuli na 1966 sojojin Arewa suka shirya juyin mulkin ramuwar gayya. A wannan lokaci aka kashe Janar Aguiyi Ironsi da Lieutenant Colonel Adekunle Fajuyi a Ibadan. A Arewa aka kai hare-hare a kan Inyamurai 'yan ƙabilar Igbo, kuma aka dinga kashe su ana musu wasoson dukiya, duk a bisa ramuwar gayya na juyin mulkin da Igbo Inyamurai suka shirya, wanda ya sanadiyar rasuwar manyan jagororin arewacin Najeriya. Jini ya sake zuba, mutane dubbai sun mutu. Wannan ne farkon hanyar da ta kai Najeriya cikin yaƙin basasa wanda ya biyo baya cikin shekara ta 1967. Juyin mulki dai na 1966 na watan Janairu Ya kasance babban juyi a tarihin siyasa da zamantakewa na wannan ƙasar ta Najeriya. Ya kawo ƙarshen tsarin mulkin farar hula wanda ya karɓi mulki daga hannun Turawan mulkin mallaka, kuma ya fara shimfiɗa tsarin ciyar da Najeriya gaba. Ya haifar da dogon lokaci na mulkin soja wanda ya daɗe sama da shekaru 30, ya kuma bar katsuwa da rashin amincewa tsakanin ƙabilun Najeriya, musamman yankin arewacin Najeriya na Hausa Fulani da kuma 'yan ƙabilar Ibo ta Inyamurai. Daga wannan rana Najeriya ta shiga sabon zamani, sabon babi, zamanin mulkin soja, juyin mulki iri-iri, rikicin siyasa da naƙasu a wajen tafiyar da ci gaban Najeriya. A yau idan muka yi ranar 15 ga watan Janairu na 1966, muna tunawa da rana mai duhu a tarihin Najeriya. Rana da ta nuna mana cewa rashin adalci, wariyar ƙabila da cin hanci na iya rushe ƙasa cikin dare guda. Amma kuma ta koya mana darasi cewa zaman lafiya da haɗin kai su ne ginshiƙai da ke tabbatar da ɗorewar kowace al'umma.